San baka ra'ayin 'yan mata biyu, amma kuma akwai wata wacce take son ka, wata ba ta ji ba ta gani. Ta kasa ɓoye soyayya ka, shi sa ta sanar da ni domin in faɗa maka.
Wacce kake so Salima bata san kana son ta ba.
Ke ga zaki iya, ni ko ta ƙarfin tsiya sai na ƙwace masoyiyata Salima.
Ya Allah, na roƙe ka, duk wanda zai raba ni da kai, Allah ka sa mai masifa da bala'i.
Da ciwon da bai taɓa iya warkewa ba, kuma ka ajiye masifa a kabarinsa.
Ina lallaɓa ka don in kyautata rayuwarka, amma kana bin tsirewa, kana bin waɗansu hanyoyi, to kai hankali da kanka.
Ka fi kowa sanin matsalar da Nura yake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke idan kika yi haka Salima, me ya ribar ki?
Me yasa zaki ce me riba ta bayan kin san cewa shi nake so? Kin san zan iya sadaukar da komai akan Nura.
Ya kamata kafin ki yi abu ki dinga tunani, saboda kin san idan Hajiya ta sani za a iya samun matsala.
Zoben alkawari.
Wasu abubuwa ne suke faruwa a cikin makarantar nan. Wai da kowace yarinya ta taso sai ta ce wai Nura Nura. Wai shi Nura ya fi kowa farin jini a cikin makarantar nan ko yaya?
Amma ka san dai son masa wani kake ko?
Allah dai ya taimake mu, fatan alkhairi kawai.
Kin san ba zan iya jure rayuwa babu shi ba.
To yanzu dai kuma me ya faru?
Ni mai ƙaunar Nura ma ko wani danginsa ko wani can ma ni bana ƙaunarsa.
Yara suna cikin soyayya yanzu ko suna wani abu, ina ruwanki a ciki?
Kwata-kwata kowa baya son tarayya ta dake. Na rasa me yasa.
Wannan shine tashin hankalin da nake faɗa maka zai zo. Kuma na faɗa maka ka ɗauki mataki amma baka ɗauka ba. Sai yanzu.
Dan maimaita in sake ji.
An same shi ƙodarsa ta lalace.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Koda ya hayu ya qayyum, na shiga uku.
Dan haka duk wani abin da kuka san za ku yi a kifar da Nuran nan, a yi a sassafa shi.
An gama. Wannan aikinsa ai mai sauƙi.
Babu wata gobara da za ta taso wacce ba zan iya kashe ta ba. Ki da kawai kwantar da hankalinki.
Ne irin iskanci ne wannan? Uban waye kaki nan gurin ke kuma?
Zoben alkawari.